أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Mata masu yawan matse-matse da cushe-cushe da ƙunzuge-ƙunzuge da dukkan sauran abin da za su iya turawa a cikin al'auransu ba abu ba ne wanda yake na burgewa. Allah ya riga ya yi halitta ma mutum ta yadda shi kanshi wani abun bai san daga inda yake ba, bai san daga inda ya taso ba. Shine a cikin wata aya Allah madaukakin sarki yake cewa a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan za ku ce za ku ƙididdige ni'imomin da Allah ya yi muku, so ba za ku taɓa iya ƙididdige su ba, ba za su misaltu ba. So daga cikin ainihin abin da al'aurar mace yake nunawa, yana nuna lafiyarta da rashin lafiyarta. Sannan Allah ya yi wa'insu halittu wa'inda suke ba da kariya dangane da dukkan wani abu da zai zo baƙo ya shiga ta gabanta. Ban ce kar a ce za a yi tsarki ba ko kar a ce za a yi matsi, amma dukkan abin da za a ce za a ba da, yanzu abin ya riga ya zama ruwan dare, social media ta riga ta zama ta yi dominating komai da komai, da wanda ya sani da wanda bai sani ba kowa ya faɗo ya zo ya ce a yi amfani da kaza, kawai sai mace sai ta je ta yi amfani da shi. Abun mamaki, wata rana wata ta ce an ce a je a yi matsi da tafarnuwa, ta je ta yi matsi da tafarnuwa, tafarnuwa ta maƙale ta ƙi fita. Sai asibiti, ciwon mara, ciwon baya, ciwon kai, ciwon jiki, komai. So ba komai ba ne, ba komai ba ne. Idan mace tana so ta matsa gabanta, ta guji zama a ƙasa, ɗaya kenan, daɓal, ta zauna a ƙasa daɓal akan tiles ko dakali, kuskure ne. Na farko kenan. Ta guji tsarki da ruwan sanyi, na biyu kenan. Sannan abu na uku, ta guji shan shi kanshi ruwan sanyin. So wannan in Allah ya so ya yarda, ko babu matsi ba komai, gabanta zai koma daidai yadda ya kamata, daidai da halittarta, tunda kowa da irin baiwan da Allah ya masa. Idan ku har ya zamanto ya buɗe ne sakamakon haihuwa ko sakamakon wani abu makamancin haka, abin da ake yi, akan samu bagaruwa, a samu magarya, sai a samu shi kanshi sassaƙen magaryan, a tafasa da ɗumi ana tsarki da shi. Aƙalla ba a kasara ba a ce a sati mace za ta yi kamar sau uku ko sau huɗu. In Allah ya so ya yarda, bi'iznillahi ta'ala, duk yadda gabanta ya kai ga buɗewa, tana amfani da wannan, zai magance mata ƙuraje, zai magance mata ƙaiƙayin gaba, sannan zai magance mata wannan yawan buɗewa da take fama da shi. So wannan shine abu mafi sauƙi. Amma a ce ga wani sabulun tsarki can, kana kaɗa shi yana kumfa, chemical ne, zai iya taɓa al'auranki. A zo a ce miki ga kashin ƙadangare can ki matsa, ga kashin ɓera can ki matsa, ga kaza ga kaza ga kaza. Ta yaya mata ba za ku yi ta fama da ovarian cyst ba? Ta yaya ba za ku yi fama da fibroid ba? Ta yaya ba za ku yi fama da endometriosis ba? Ta yaya ba za ku yi ta fama da abubuwa da yawa a cikin gaba har a zo a ce kansa ne ke damunki? So ƴan uwana mata, ina roƙon ku don girman Allah a kiyaye da dukkan abubuwan da ake yi. Lafiya ta Allah ce, sannan shi kanshi rashin lafiyan na Allah ne. Sannan duk yadda ka kai ga abunka, idan har Allah ya sa shekarunka sun ja, ba za ka taɓa koma yadda kake a da ba. Sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba. Idan kina tunanin kar mijinki ya baki baya ne, idan ta nan wurin baki da kyau, So akwai halaye da ɗabi'u da suke gyara ma mutum zamantakewar shi wadda take ta aure. Idan an fi ki ta wani wuri, ke ma kin fi ta wani wuri, so haka ake yi. Mutum ba zai taɓa samun abin da yake so ba 100%. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.